Duniyar Musulunci ba za ta yadda da wannan ba. Yadda za a raba kowa a bashi gado, haka mata maza za a raba a bashi. Amma a raban gadon da Allah ya raba, ina ya ce ga raban kunsa mushkil? Ina kalmar kunsa mushkil ta fito? A ina ta fito? Saboda babu sai a ƙi bashi? Ashe addinin Musulunci ba magana ce ta kalma ba. Nuna mana kalma. To mai kallo, wannan shine irin dabaru da aka yi na wajen ita wannan muƙabala, wanda ni ban ga laifinsu ba, saboda ɗauka suka yi competition za a yi, kuma kamar yaƙi ne. Sun tsaya sun shirya, sun yi abubuwansu sosai, wanda daga ƙarshe abin ya fita. Sannan jama'a, bari in gaya muku wani abu yadda za ku tabbatar da wannan magana ta cewa Abdul ya zagi Annabi ƙarya ce. A bayan an gama muƙabala da ta nuna cewa su wa'annan malaman kamar sun yi nasara akan Abdul, sai aka ringa ɗaukar kuɗi ana ba wa gidajen rediyo su ta yaɗa wannan abin, su ta yaɗawa, sai da aka yi kwana uku huɗu, a sa da safe, a sa da rana, a sa da daddare. Zagin Annabi, kun ce zagin Annabi ne, kuma ku za ku ɗau kuɗi ku biya a sa? Anya, inda wannan abin zagin Annabi ne da aka yi ta yaɗawa, wanda to da sai ka ce a Kano sama da mutum miliyan 7.5 ne suka zagi Annabi. Don to wannan ya zagi Annabi, me hukuncin wanda ya yaɗa shi kuma? Me hukuncin wanda ya yaɗa zagin Annabi? Har in an yadda zagin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wanda ya yaɗa zagin Annabi, me hukuncinsa? Kuma wayannan malaman su suka ɗau nauyi suka ringa biyan kuɗi a yaɗa zagin Annabi? Kun yadda zagin Annabi ne kuma a yaɗa? Anya, anya. To wannan kaga zai nuna ma kawai dai akwai wani abu dai da ake son a cimma a shi wannan lamari na harkar Abdul. Wannan Allah ya da idan littafin nan ya fito, komai za a same shi a ciki. Duk abin da mutum yake buƙata na sanin ainihin me ya je me ya zo. Wannan kusan a taƙaice ne nake wannan bayani na shin da gaske Abdul ya zagi Annabi, shine muhallin shahid ɗinmu. Shin da gaske? To dan wannan bayanin da na yi, duk mai hankali zai gano cewa a'a, ga dai inda gizo-gizo yake saƙa, ga abin da ya faru, ga abin da ake son a cimma, gashi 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 gashi. Wanda sai an karanta shi littafin za a gano abin da ya faru. Sannan bayan an gama muƙabala, abin da ya sa aka kama Abdul, mutane ku sani, abu ɗaya ne. Bayan an gama muƙabala, ya zo gida ai ranar Litinin zuwa Talata ne, ya yi wani program wanda ake ce mai amsoshin tambayoyin wasan kwaikwayo. Ya zama na sai yake ɗauka kowace tambaya yana ba da amsarta cikakkiya, wacce hakan ya kamata a yi a wajen muƙabala don mutane su gane ba a yi ba. Sai ya zama ya ɗauke ta yana ba da amsa cikakkiya, kuma mutane sai ya zama suna fahimta, sun fara ganewa. Wasu suna text suna ashe su ba su san haka abin yake ba, a yi musu afuwa zagin da suka yi kaza da kaza. Sai ya zama na wa'annan gungun malamai sai suka gano idan aka bar shi ya ci gaba da wannan ba da amsa fa, to reshe zai juye da mujiya, gaskiya za ta fito, mutane za su gane ainihin abin da ya faru. Shine aka yi wuf kawai a kama shi a je a tsare, kada ya ci gaba da ba da wannan amsoshin, don in ya ci gaba har ya je ƙarshe, to al'umma za su gane gaskiya.
Cewa ashe haka abin yake. Saboda haka reshe sai ya juye da mujiya. Shi da ake zagi misali, sai zagin kuma sai ya koma kansu. Wannan shine ummul aba'is da ya sa aka yi wannan. Kuma kamar ina faɗa, shi mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje kusan hannunsa a ɗaure yake gaskiya. Kuma kamar yadda na faɗa, ni ban yarda da siyasa a wannan abun ba. Don da da siyasa, lokacin da ya koma, da tun a lokacin zai ɗau mataki a kansa, amma bai ba. Kuma da lokacin da malaman nan suke ta zuwa, sai ya hana Abdul karatu, yana ƙi, sai ya hana, yana ƙi, sai ya hana, yana ƙi, yana sai an kawo mai hujja ya kore su su dawo, ya ce sai sun kawo hujja. Kuma suka kawo hujja su a wajensu wadda ya yadda da ita ya yi gina duk abin da ya yi, wanda na ce da kamata ya a lokacin a kirawo shi a sa mai ya ji, shi kuma ya kare kansa kafin a ɗau wannan matakin. To kasancewar waɗannan malaman a kewaye suke da shi, kuma sun fuskanci yana da kawaici, yana da haƙuri, iya da sauƙin kai, sai suke capitalizing a kai. Suke capitalizing, sun ga is a soft kinded person, soft hearted person. Suke capitalizing akan wannan ɗabi'un nasa na kawaici da haƙuri. To shi yasa ni kusan a wannan abubuwan ban cika ɗora mai laifi ba. Abu ne babu yadda zai yi. Malamai ne duk sun kewaye shi, sai abin da suka faɗa. Idan ya ce ba zai ba kuma, su ce su suke da magoya baya, su suke da kaza. Wanda suna amfani da wannan ɗabi'un nashi ne na haƙuri da sauransu, da kawaici da kau da kai, da shi suka shiga suka maƙale ake ta wannan abubuwa. Kuma har yanzu na imani da mai girma gwamna za a kai mai cikakken karatuttukan nan, wallahi sai ya canja ra'ayi akan abun nan. A kai mai cikakku, ba iya wannan wanda ya ji ba, ba iya wanda aka sa a wajen muƙabala ba. A ɗauko cikakkun karatuttukan nan a kai mai ya zauna ya ji, wallahi sai ya canja ra'ayi akan wannan lamarin. Don ba wanda zai gane gaskiyar lamari sai ya ji gaba, sai ya ji baya. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa duk ake yin abin da ake. Wanda ni ban yadda akwai siyasa a ciki ba. Shi mai girma gwamna hannunsa a naɗe yake, babu yadda zai yi. Malaman nan su suke kewaye da shi, su suke cewa ga abin da suke so, ai ga wanda ba sa so. Kuma ya gina abu ne bisa wannan hujja da aka ce an kawo. A magana ta kusa da ta ƙarshe da zan, yanzu an je kotu. Su masu son su ga an ɗau mataki akan Abdul Jabbar ko masu son su ga an kashe shi, to ga shawara zan ba su. This is very important. This is very important. Duk wanda suke so su ga lalle an tabbatar da laifi akan Abdul Jabbar, tunda yanzu ana kotu, to su saurare ni ga abin da za su, musamman su wannan gangon, wannan coalition ɗin. In suka yi wannan abin, na tabbatar musu za su yi nasara a kotu. Kuma ba da wasa nake ba, da gaske nake. Na farko, su tanadi shi wannan bidiyo clip ɗin wanda aka kai wa gwamna da wanda aka sa a wajen muƙabala. Shi wannan wanda aka daddatso ɗin shi ne abu na farko da za su tanada a matsayin abin da za su ba wa kotu a matsayin kayan hujja. Na biyu, Lallai a cikin wannan clip ɗin da aka kai wa gwamna, akwai muryar wani mutum a ciki wanda sai ya yi magana sai a sako muryar Abdul. To wannan mutumin sai sun nemo shi duk inda yake. Wannan mutumin da muryarsa take cikin wannan clip ɗin, idan babu shi, wannan clip ɗin kotu ba za ta karɓe shi ba. Wannan mutumin waye shi, a ina yake? Wanda muryarsa take cikin wannan clip ɗin na wanda aka kai wa gwamna kuma aka sa a wajen muƙabala, wallahi sai an nemo shi in ana so kotu ta yadda da wannan clip ɗin, tunda shi ya haɗa. Ita kuma kotu ba ta karɓar abu daga wani ya haɗa kuma wani ya kawo. Wanda ya yi shi zai bayar. Waye shi wannan mutumin, a ina yake, a sunan shi? Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, sai an nemo karatuttukan da aka daddatso wannan maganganun cikakku. Bayan an ba wa kotu wancan wanda aka daddatso, sai kuma a haɗa mata da wannan cikakken. Idan an datso minti 3, to sai kuma a ce mata ga inda aka datso awa 3 ne, sai a bata. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, lalle lalle a gabatarwa da kotu verdict na profesa da ya yi jagorancin muƙabala a shari'a commission. Wannan shi da kanshi ya ce verdict, hukunci. To ya kamata wannan hukuncin ya zama ɗaya daga cikin abin da za a gabatarwa da kotu a matsayin hujja cewa kotu ma ba sai ta wahalar da kanta ba, ga hukunci already an yi a rubuce da sa hannun shi profesa. Sannan abu na biyar, su wa'annan malaman da suka jagoranci wannan muƙabala dole su ne za su je a matsayin shaidu wanda za su ba da shaida a wannan muƙabala a kotu. To in dai aka tanadi wannan abu biyar ɗin, waɗanda suke son su ga an yanke wa Abdul Jabbar hukunci, to in dai aka tanadi wannan abu biyar ɗin, to insha Allahu za a same shi da laifi. Na ce na ɗaya, shi wannan bidiyo clip ɗin da aka kai gwamna da wanda aka sa a wajen muƙabala, na ɗaya kenan. Na biyu, muryar mutumin da take ciki sai an nemo waye shi, a ina yake, ya sunan shi. Na uku, sai an tanadi cikakken karatuttukan da aka ciro wannan bayanan a ciki, su ma an ba wa kotu. Na huɗu, sai su wa'annan malamai su hudun nan da suka jagoranci muƙabala, su za su je su yi testifying a gaban kotu. Sai an yi wannan. Amma idan ba a yi wannan ba, to akwai sai a jira kuma a ga me kotu za ta yi. Saboda haka, tunda yanzu case yana kotu, kuma laifin da ake tuhuma Abdul Jabbar is a capital offense, ba case ba ne da ya kamata a yi wasa da shi, kuma abu ne da ya shafi janibin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai ina kira, bai kamata a loko-loko da wannan tsarin ba da wannan magana. Sannan abu na kusa da na ƙarshe da zan magana a kai, a kan da ya kotu, shi wanda aka kai wa shari'an nan, Alƙali Sarki Yola, kusan a Kano in za ka cire a ce ka kawo lauyoyi guda uku wanda zai a incorruptible and impartial, to sai ka sa Sarki Yola yana ɗaya daga ciki. Alƙali ne wanda bai san wasa ba kuma baya wasa. To ni shawarar da zan bayar, kada tun da ya fara shari'a ba a taɓa samun shi da wani laifi ko almundahana ko wani abu wanda ba na daidai ba.
Kada ya bari a mai hankaɗa mai kan turuwa. Ya faro da aikinsa tiryan tiryan mai kyau, a ƙarshe kuma a sa ya zame. Kada ya bari hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yi aiki a kansa, wanda yake cewa inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Ya faro aikinsa tun da ya fara yana kyau, kada a yanzu sai da ya daɗe dab yake da ya yi ritaya a sa ya zame. Shawarar da nake bashi, ya tsaya tsakaninsa da Allah ya yi shari'an nan. Hujjojin da aka gabatar a gabansa idan sun nuna Abdul ya yi laifi, ya hukunta shi. In aka gaza gabatar da hujjoji, ya yi abin da doka ta ce. Amma wallahi idan ya bari aka ce za a rubuta mai hukunci ya karanta, ko a tirsasa a ce lalle ga abin da ake so ya yi, abu ne capital offense, abu ne da ya shafi janibin ma'aiki, shi ma nauyi ne yanzu aka ɗora mai a kansa, wanda ya zama wajibi ya kalli Allah kawai, kai ya kalli kowa, tunda zai tsaya gaban Allah ya bayani ya akai, ya akai, ya akai. Duk ya fi ni sanin wannan abubuwan da nake faɗa. Ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da an yi adalci a shari'ar nan, tabbatar da gaskiya ta tabbata. An hujjoji da aka gabatar sun nuna Abdul ya yi laifin nan, a hukunta shi. In aka gaza kawo hujjoji, ya yi abin da doka ta ce, abin da shari'a ta tanada. Amma idan ya sake aka ce za a yi amfani da shi wajen tirsasa shi sai ya yi abin da wanda shi ba shi ya kamata ya ba, ko sai an rubuta hukunci a kawo mai, to shawarar da nake ba shi, he should recuse himself, he should recuse himself, he should recuse himself. Shi ya san abin da nake nufi. Amma Sarki Yola, akwai aiki sosai a kanka, wanda Allah kaɗai za ka kalla ka yi sauke wannan nauyi. In ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli wai don duk jama'a ga inda suke ko duk ga inda gwamnati take, ka kalli wannan, to za a samu matsala gaskiya. Tsaya tsakaninka da Allah yadda ka yi imani za ka mutu, za ka tsaya a gabansa a sake wata shari'ar. To, ka tsaya kai adalci tsakaninka da Allah yadda ni na san ka adalin alƙali ne. Taɓa samun ka da sa wani kuskure ko saɓani ko cin hanci da rashawa ba. A tsaya a yi abun nan tsakani da Allah. Wannan shine kira da zan yi ga shi wanda wannan shari'a take hannunsa. Ita kuma gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, ta bar kotu ta yi aiki. Tunda an ce akwai separation of power, akwai executive, akwai judiciary, akwai legislature. Judiciary shi ne aikinsu to interpret the law and punish offenders, executive to make the law, to implement the law, while legislature to make the law. To kiran da zan wa gwamnati, ta yi wa Allah, ta bar shari'a ta yi aiki, wanda ni na san shi mai girma gwamna zai yi wannan. Duk abubuwan da suke faruwa yanzu, ni na san ya gine su ne a based on abin da ake gabatar mai da kuma abin da yake ji. To yanzu sai ya zama na gaba ɗaya ɗungurungun an yi ta ta ƙare, an tafi gaban kotu. Kotu ita take da iko dama ta saurara, ta ji hujjoji, ta auna hujjoji na kowane ɓangare, ta yi hukunci. Su kuma al'ummar jihar Kano, kamar yadda na yi musu godiya a baya, duk mai hankali dole ya gode wa al'ummar Kano wallahi. Yadda Allah ya cusa musu nutsuwa, ya cusa musu hankali akan wannan lamari. An ta ƙoƙari a Sa su harzuka, an ta ƙoƙari a sa a tada hankali, amma mutan Kano, maza da mata, yara da manya, kowa ya nutsu ake bin wannan abun a hankali. Daga ƙarshe muna fatan Allah ya bayyana gaskiya a duk inda take. Allah ya taimaki mai gaskiya a duk inda yake. Duk wanda zai kawo naƙasu ko tangarɗa wajen tampering da justice a wannan case da ake yi, Allah kai ya ba shi iko, ko daga ɓangaren Abdul, ko daga ɓangaren malaman da suke rigima da shi, ko daga ɓangaren gwamnati. Duk wanda zai kawo mushkila don a zalunci wani ko a cuci wani, muna roƙo, wannan abu ya shafi janibin Annabi, bai kamata a yi wasa da shi ba, bai kamata a sa san rai ba, bai kamata a yi abu wanda ba daidai ba. To wannan shine kira da zan yi ga ita gwamnati da shi alƙali da kuma ragowar jama'a. A yi ta addu'a, duk inda gaskiya take Allah ya nuna ta, duk inda gaskiya take Allah ya nuna ta. Allah ya taimaki Musulunci da musulmai, Allah ya kare Musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmai. Duk inda musulmai suke, Allah ka taimake su, Allah ka zama gatansu. Musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sa kafara ne. Wanda suka mutu tun daga lokacin Annabi Adamu, Allah ka ji ƙansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu. Dukkan musulman da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashin hankali da fatara da talauci da halin ƙaƙa yi, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka taimaki Musulunci da musulmai, Allah ka kare Musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaka Musulunci da musulmai. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A nan zama na farko zai ƙare, wanda in Allah ya kai mu akwai zama na biyu, akwai zama na uku da zami, wanda duk za a ci gaba dai. Yau mun yi shi ne a taƙaice, duk na tsallake abubuwa da yawa, wanda in Allah ya kai mu zama na biyu za a sake fito da wasu abubuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.